Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka nan. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Yan uwa masu sauraron wannan shiri mai albarka, wato Gida Mai Cike da Sa'ada, ire mana maraba lale haɗuwa a wannan shiri wanda shine shiri na 25. A darasin baya mun karkare magana akan haƙoƙin miji da suke kan mata. To yanzu ba ta ɓata lokaci ba, insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan bayanin haƙoƙin mata da suke kan mijinta. Waɗanne irin haƙoƙi ne waɗannan? Haƙƙi na farko shine kyautata mu'amalarta. Wajibi ne, haƙƙi ne na mace miji ya kyautata mu'amalarta. Kyautata mu'amalar nan yana da salo da dama, yana da abubuwa da yawa. In dai aka ce kyautata mu'amala a Hausa, kowa ya riga ya san wannan. To amma a harkar rayuwar aure akwai abubuwa da ake wannan ɗinsu. Na farko, ya kyautata mata magana. Duk maganar da miji zai gaya matarsa ya kasance magana ce wadda take mai kyau. Kamar yadda ya gabata a darasin baya, an yi bayanin cewar mace yana ɗaya daga cikin abin da ke sa ta ƙara son mijinta, ta ƙara jin cewar tana ƙaunarsa, shine magana. Magana kyakkyawa. Kyakkyawan magana ba ƙaramin tasiri take wa mace ba game da harkar zamantakewa ko kuma game da harkar abin da shafi harkar rayuwar aure. Ƙin yi mata maganar nan mai kyau kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake jefa ta cikin balahara da tasko da tashin hankali. Don haka ya zama wajibi, haƙƙi ne na mace, ba wai magana ba, haƙƙinta ne ka gaya mata magana mai daɗi, magana da za ta iya kwantar mata da hankali. Nawa ne za ta shiga cikin damuwa, amma mai wallahi magana guda, kalmomi ne ba su fi kalma biyu uku ba, miji za ta fito daga bakinsa ya gaya matan nan tasa, ya tafi mata duk wannan damuwar ga baki ɗaya. Cikin wannan irin waɗannan kalmomi yana da kyau miji ya ringa yawaita cewar, ya ringa yawaita faɗar kalmar ina son ki, ina son ki. Yana gurin aiki ne, dan bugo waya, ya masoyiyata, ya abar ƙaunata, wallahi ina son ki, kuma ina gaya miki wannan magana ne ba wai maganar wannan ba, ina gaya miki ne har daga zuciyata. To ita wannan yini za ta yi wannan kalmar ta fi mata komai a wannan yinin gabaki ɗaya. Ta fi ka ɗauki kuɗi masu ɗimbin yawa ka bata a wannan yinin. Da haka magana mai kyau tana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuma yi mata mu'amala lokacin da ka zo gida da makamantansu irin wannan, ku zauna da ita, za ta je ta yi ɗan ɗebo wani abu ko za ta gyara abu a kicin, ka bi ta tare, ku tafi kuna aikin tare, tana wanke abu kai kuma kana gyara mata, ko in cire abu ne kuna cirewa, ko irin wannan dai kuna gyara irin waɗannan abubuwan. Tana wani abun kana taya ta, tana shara a can gun kana ɗan mata wannan, kana irin wannan abubuwan dai. Wannan mu'amala wato ba ƙaramin muhimmanci gare ta ba, ko ba ƙaramin tasiri gare ta ba. Za ta ji cewar ita yanzu gaba ɗaya ta zama wata sarauniya ne kawai. To amma in ya kasance babu wannan abubuwan, babu yadda za a yi ka ji kai karan kanka ka ji daɗin wannan rayuwar. Kuma wannan asali ne addinin musulunci a rayuwar aure. Allah subhanahu wataala yana gaya mana wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zama da su, su mata a yi zama da su zama tare da kyautatawa. Tare da kyautatawa. Wannan zama tare da kyautatawa ɗin nan ya ƙunshi abubuwa masu ɗimbin yawa a ciki. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ƙara gaya mana domin ya ƙara tabbatar da wannan kyakkyawar mu'amala ɗin abu ne asali ne kuma bal haƙƙi ne na mace. Yake cewa la yafruku mu'minun mu'mina, bai kamata mumini ya guji ko ya kyamaci ko ya ƙi mumina yar uwarsa ba sakamakon wani aiki ko wani abu da za ta masa. In kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan akhar, idan ta masa wani abu da baya so, to kuma fa a take za ta iya masa wani abun da ya kasance yana so. Ma'ana ga kamar wata ka'ida ce wannan kenan aka ba mu. Kar ya kasance wani abu da za ta maka na kuskure a matsayinta na mace, a matsayinta na 'yar adam za ta maka, ya kasance wannan ya jawo abin da za ka kita.
Koyaushe ta maka abin da ba daidai ba, to ka tuna kafin nan ummu wance ta mun abubuwa masu kyan gaske, ta mun kaza, ta mun kaza na kyautatawa, ta mun kaza, ta mun kaza, ta mun kaza. To da haka dan wannan abun ya fito daga gare ta na rashin jin daɗi, bai kamata ya mantar da ni waɗancan abubuwan ba. Ko Laraba suna faɗa, wa izal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. Lokacin da ya kasance masoyinka ya zo maka da wani abu na jin daɗi, na rashin jin daɗi guda ɗaya, to tunda masoyinka ne dama can kun jima da shi shekara da shekaru, shekara aru aru, baka taɓa ganin wannan abun ɓacin ba a tattare da shi, sai rau ya zo maka da wani abun da ya ɓata maka rai, ya ce to wannan waɗancan abubuwa, ɗaruruwan abubuwan da ya maka na kyautatawa, sai su zo ya kasance sun masa ceto, ma'ana sun goge wannan abin da ya maka na rashin jin daɗi ɗin. To wannan ita ce rayuwa, wannan ita ce rayuwa. Wannan tsarin shi ya kamata mu bi gurin mu'amalar mu da matanmu. Duk lokacin da ya kasance mace ta ɓata maka, to ka tuno dubban alkhairan da ta maka, sai ya kasance wannan alkhairan sun zo sun goge, sun mantar da kai wannan ɓatawar da ta maka. Ya kamata ya kasance gaskiya fi sabilillahi mun lura da wannan abubuwan. Bayan Allah nan, kamar yadda a darasan baya muka yi bayani, kayan karau ne su, dole ne za ta zo ta ɓata maka. Kuma ga hadisi can a lokacin nan na tunatar da mu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewar mace khuliqat min dila, an halicce ta ne daga kashin ƙirji, kashin haƙarƙari. Kowa ya riga ya san yadda yake, ba a miƙe yake ba, soɓal yana ɗan karkace ne. To haka aka halicce ta. Hadisin yake nuna cewa in kana so ka ji daɗi da to ka ji daɗi da ita, a tare da ita akwai wannan karkatar a yadda take ɗin a karkace, to ka amfani da damar kawai yadda za ka yi ka ji daɗi da ita, ka kauce wa magana a harkar ɓacin rai da za ta saka ko makamantar irin waɗannan abubuwa, ka aje shi a gefe. Tunda ka san ga yanayin ɗabi'ar ta, ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ta, to shikenan sai ka yi ƙoƙarin kai mu'amala da ita a yadda take a haka ɗin nan. Idan kuma ka zo ka ce kai ba a isa ba, mace bata isa ta ma kaza ba, kai ba a ma kaza, kai ba a ma kaza, sai ta miƙe maka dole yadda take, to fa ba zai taɓa yiwuwa ta miƙe ɗin nan ba. Saboda me? Ɗabi'ar ta haka aka halicce ta. Tunda kuma ba za ta iya miƙewa ɗin nan ba soɓal yadda kake santa ta miƙe maka tantar, to dole sai dai ka karya ta. Maza su ce kuma karya ta shine ka sake ta. To in kuma ya kasance zaka ce zaka yaka, to ba za ka taɓa iya zama ba macen da zaka iya zama da ita a duniya, domin duk halinsu gabaki ɗaya haka yake. Wannan ɗan karkacewar a haka suke, domin a haka aka halicce su. Duk inda mace ta kai da wannan da sauransu, sai ta maka wani wata rana sai ta ɗan maka abin da ya kasance sai ya sosa maka rai. To amma abin da yake lokacin da kasancewar ga ɗabi'a ta haka aka halicce ta, ga yanayin su, shikenan abu ne da ake jin daɗi da su, ake jin daɗin rayuwa da su da makamantansu. A lokaci ɗaya kuma za su iya ɓata maka rai. To lokacin da suka ɓata maka rai ɗin nan, sai ka kauce wa wannan ɓacin ran, ka mai da shi ba komai ba, ka ɗauko jin daɗin da suke ta saka da farin ciki ko yaushe. In ya kasance kana da wannan abubuwan, to zaka huta, zaka ji daɗin zama da mace. Amma duk lokacin da ya kasance ba haka kake ba, to gaskiyar lamari zaka sha wahala tare da iyalinka, kuma ba za ka taɓa iya zama ba wai da ita ba. Ita zai iya yiwuwa in ka rabu da ita a haka, ka je ka auro wadda kuma za ta zo ta gallaza maka alkhairin da wannan ɗin ta maka da ba gan shi ba, wannan ta zo ta maka ko rabinsa ba za ta maka ba. Ko yaushe ya kasance kana cikin ɓacin ran da makamantansu. Da haka sai kana ɗauke kai akan irin waɗannan 'yan kuskure da mata za su ringa yi. Ɗabi'a su ce wani abin sai za ma ta yi kuskura, inda za ka san cewar abin wai ba da gangan take yin sa ba. Although akwai wanda za ka gani da kuskure ne, wani ɗin da gangan ne za a maka shi dan a ciskuna ma, wani za a ɓata ma rai ko makamantan irin waɗannan abubuwa. Amma akwai wanda wallahi ba da gangan ba ne ba, ɗabi'a ta ce. Domin wani da yawa za ta zo sai ta yi laifin, sai ta maka ba daidai ba. Lokacin da ta fahimci cewar ba daidai ba, kafin ma ka yi magana ko kafin ma ka san an yi laifin, ita da kanta za ta fara shiga cikin damuwa, wata ta zo tana kuka da makamantan irin waɗannan abubuwa, tana neman ka yafe mata. To kaga kai kana ganin wannan kasancewar mai abu ne ba wai da ganganci aka yi maka shi ba. To tun da ya kasance haka ne, to sai ya kasance cikin kyautata mata mu'amala, ka kasance ka ɗauke kanka akan irin waɗannan abubuwa, ka gaya mata maganganu masu daɗi su kwantar mata da hankali, ka nitsar da ita, duk ka kyautata mata mu'amala, ka taya ta ɗan can ɗan aikin gida ɗin nan ba ƙaramin tasiri gare shi ba. Za ta misali za ta zo ta yanka tumatir kowa da sauransu, ka ce to yalla tashi mu je, ku tafi tare, ka je tumatirin, ka ce to ni bara in wanke miki shi, ko ita tana wankewa tana baka kana ɗan yayyankawa, kuna da hira, ka duba yanayin zaka kalla, sai ka yin shi wani irin yanayi mala, tana cikin annashuwa, tana cikin jin daɗi da makamantan irin waɗannan abubuwa.
Ko za ku gyara shinkafa, to zo mu je, ta zubo, kana dan gyaggyara, kana dan tsitsincewa, kana gyara mata haka da sauransu. Kana yi tana yi. Kun zo ko kuna wanke wanke, tana wanke kwanan, kana ɗaurewa, kana sawa inda ake ajiyewa. Ka duba ka ga irin wannan yanayin, sai ka gan shi wani irin yanayi mala. Abu ne gabaki ɗinsa bai kai ya kawo ba. To amma matsalar maza, yawancinmu muna da girman kai game da matanmu. Sai mu ringa ganin cewar wannan abu in muka yi shi za su rena mu. Kuma ba wannan ba ne ba, ba shine ke ja reni ba. Wannan cin maganin naka da cin kunu da kake yi shine yake ja kake rena, shine yake ja ake rena ka. Nawa ne idan ya zo gida ya tashi shigowa gidan nan, sallaman nan da addinin musulunci yayi ya ba mu umarni idan ka zo shigowa gida ka yi ta, ba zai yi ba. Wai dan karkare rena shi. Wannan wace irin rayuwa ce? Sallaman nan ba zai yi ba. In ya shigo gida, alamar ya shigo gida shine ya samu wani abu da ya gani a tsakar a gefen wannan, yana shigowa ƙofa ya haɗu da wani kwano an ajiye shi, ko ta roba ko ta buta, ya yi bal da ita, a haɗa ta daga rugam. Kana jin wannan, to yawa, to mai gida ya dawo kenan. Sai ka ga yara yadda ka san zaki ya shigo gidan nan, an tashi a guje an shige ɗaki. Mata kowace ta shige ɗaki, an zauna an waye da sauransu. Mai gida zo. Wace irin rayuwa ce wannan dan Allah? Rayuwar dabbobi ce wannan. Rayuwa kasance kai iyalinka da 'ya'yanka kullum suna firgice, sun fi walwala, Allah Allah suke ka bar gidan. Wace irin rayuwa ce wannan? Allah Allah suke ka fita daga gidan. Kai yaushe za ka samu a waje baka ji daɗi ba, kasuwa ka je abokai sun ɓata maka rai da sauran, sannan kuma ka zo gida ka ɗauko kanka wata irin rayuwar da kullum a gida kana shan azaba tare da matanka. Sai kasance alaƙar ka da mace kawai ba yadda za a yi ka ga farin haƙorinta sai lokacin da za ka neme ta da daddare. Sannan za ta ga farin haƙorinka. Ba za ka mata murmushi ba, ba za ka mata dariya ba, ba za ka gaya mata magana mai kyau ba, ba mu'amala mai kyau tsakaninku da ita. Sai lokacin da ka zo kana buƙatar ta, gafin jaraba yana damun ka, ka rasa inda za ka sa kanka, sannan ka zo. A hakan ma shine za ka ɗan buɗe mata haƙora ɗaya biyu, ana fara zuwa ta baka haɗin kai kuma shikenan ka haɗe gidan sama da ƙasa kenan. Kana zuwa ka je ka gama biyan buƙatar ka shikenan ka bar shimfiɗar ita ko oho, baka san me take ciki ba, ta gamsu bata gamsu ba, bata shafe ka ba. Don haka kaga wannan ba tsari ba ne ba. Lokacin da ka shigo gida kamata ya kai sallama, ka shiga kana cikin farin ciki da annashuwa da makamantansu. Wannan abubuwan su ne za su ja su girmama ka, iyalinka ta ringa ganin girmanka da kimarka, ƴaƴanka su ringa son ka, su ringa ganin girmanka da kimarka. Amma ka shigo gida ka zama dodo a gida, kana shigowa babu sallama, ka da ki roba can, ka ga wannan, ka ga abu a wannan, ka daka tsawa, irin waɗannan abubuwan me, wace irin rayuwa ce wannan? Gidan kai karan kanka ba za ka ringa jin daɗin gidan ba, ba za ka ringa jin daɗin gidan ba. Iyalinka suna cikin takura, Allah Allah suke ka fita, ƴaƴanka Allah Allah suke ka fita. Sai kasance matanka ba fa wani abu da na jin daɗin wani zama a tattauna a fahimci juna a gidan nan babu. Kai kana ganin cewar in kai wannan wai ka ba mace wannan damar za ta rena ka. Wallahi ba haka ba ne ba dan uwana. Ya dan uwa mai daraja, ya kai miji, wannan abubuwan ba su ba ne abubuwan da suke jawo wai mace ta kaddara ka ko ta mutunta ka ko ta baka girma, ba su ba ne ba. Waɗannan abubuwan ma ba abin da sai ƙara maka in ba reni ba, domin a gabanka ne za a nuna maka ana wannan. Amma duk lokacin da za su zauna su kaɗaita, in matan su tafi ɗaya, su biyu zuwa uku, ko makota ko makamantansu, za ga ba abin da suke in ba suna zagin ka ba ne ba. Saboda baka ba su yancin su ba, baka ba su haƙoƙin su ba, baka ba su damammakin su ba. Don ba ci da sha ba ne kaɗai haƙƙin mace. Haƙƙinta shine ka zauna ka yi mata kyakkyawar mu'amala, ka ji daga gare ta, ka zauna ku yi hira, ku yi wasanni da makamantan irin waɗannan abubuwa. Haƙƙi ne shi karan kansa. Domin me? Idan ba a matsayinta na 'yar adam mace da take buƙatar wannan, take sha'awar wannan, idan baka mata shi ba fa, to dole ne fa ta je ta nemo wanda zai mata wannan abin a waje. Kaga kuma idan ta je ta faɗa wannan halin, kai ne sanadi. Da ka cin maganinka ko wani ɓata ranka ko haɗe girarka ba shine yake nuna cewar wai wannan shine yake nuna cewar kai ne mai gida ba. Mai gida shine ka zauna ku yi mu'amala da su yadda ya kamata ku yi mu'amala. Ba ka zo ka zama kamar zaki ba, kawai ana ganin ka ana ta tserewa ana waye da sauransu. Wannan kuskure ne a rayuwa. Ya kamata gaskiya mu ji tsoron Allah maza, mu ringa mu'amala da matanmu da yaranmu yadda ya kamata. Wannan ne zaka san me suke ciki, me suke so, kuma ka biya musu bukatunsu ta kowane irin ɓangare. Domin akwai ɓangaren da buƙata ta ci da sha ba nan bace ba. Ka ɗauke wa mace komai, amma tana akwai bukatun da take buƙata. Tana buƙatar ka girmama ta, tana buƙatar Ta zauna da kai ta ɗeba kewa. Wannan ita karan kanta wannan duk lokacin da mace ka mata duk irin duniyar da zaka tara mata, amma ba za ta iya samun lokacin da ta zauna da ita da mijinta su ɗebe juna kewa ba. Ba wai magana biyan buƙata kowa ba, su yi hira ita karan kanta, su yi hira, ya saka mata fuska, su tattauna, ba ƙaramin tasiri yake da shi ba, ƙaramin muhimmanci yake da shi ba, ko ba ƙaramin sa ta nutsuwa da kwanciyar hankali yake ba a rai, wanda mata sun san wannan. Kamar yadda kuma akwai buƙatar da za gani bayan ta ci din ta sha, ka biya mata buƙata ta kwanciya, amma ya kasance ba mu'amala kyakkyawa, ba magana mai kyau, ba wani, wallahi za ta zo ta tsani rayuwar gabaki ɗayanta. Ka dai biya mata buƙatar tata, saboda ai mai lokacin ma da ka zo kana biyan buƙatar za ka yi ka gama ne, kai ne kaɗai kake jin daɗin wannan kwanciyar, ita ba ta jinta. Saboda me? Duk wasu abubuwa da za su taimaka wa wannan ita wannan saduwar taku ta yi daɗi, ta ji cewar abin ya jima a jikinta, tana jin cewar eh yanzu ta gamsu, babu shi. Baka tayar mata dukkan wani jin daɗi a jikinta ba, baka nutsan mata da zuciya ba. Kuma wannan harkar dama ta jin daɗi ta kwanciya da sauransu ana so a yi ta ne cikin mai wani irin yanayi wanda yake na nutsuwa, yanayi na jin daɗi, yanayi na mai na yalwar rai da faranta rai da sauransu. To ita an zo an yi abun nan tana cikin kunci, an zo an yi abun nan tana cikin bakin ciki, bata sake ba, ba wani magana mai daɗi da za ta sa ta ta sake, sai dai kawai ka daka mata tsawa. Harkar ma da za a zo sai dai kawai in kai wannan ne za ka dan mata yan dabaru da waye, ka dan buɗe haƙori, ya ke wance kaza kaza kaza, to ke ya gyara mun kawai, shikenan. Wace irin magana ce wannan? Gyara mun, yadda ka san wani irin ka shiga irin tasha ɗin nan zaka ɗora abu kaza, gyara mun. Ba magana mai taushi, ba wani wasanni, ba wani sakin fuska, ba waye da sauransu. Shikenan kawai, shikenan a je a gudanar da wannan abun cikin kawai gade shi nan, kana gama kuma shikenan ka tashi daga shimfiɗar, ba ruwanta ko makamantar irin wannan abubuwan. Wannan ba haƙƙi ba ne ba gaskiya. Haƙƙinta shine ka kyautata mata mu'amala. Kyautata mu'amala kuma ya ƙunshi waɗannan abubuwan da aka faɗe su ɗin nan gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar gyarawa. Haƙƙi na biyu wanda yake haƙƙin mace ne akan mijinta, ya kiyaye mata mutuncinta. Duk inda mutunci yake nata ya kiyaye mata shi. Bai kamata cikin kare mata mutunci shine bai kamata ya shigar mata da wani abu da zai bata mata mutuncinta ko tarbiyyarta gida ba. Shi a nan guda za ka yi ta mamakin mazan da kansu suke tafiya su je su siyo fim na batsa su kai wa matansu. Hujjarsa wai shine wai ta je ta koyi style, ta koyi salo kala-kala ko nau'in yanayin kwanciya. Wannan magana ce wadda ba ta da tushe, haramun ne. Kwanciya da biyan buƙata tsakanin miji da mata ibada ce ta Allah. To ya za a zo a ce kuma ibadan nan zaka zo ka yi ta ta hanyar haram? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Gidanka ba yadda za a yi kasance cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuma baka kiyaye wa wannan matar mutuncinta ba, baka girmama ta ba, baka girmama ta ba. Don haka wajibinka ne ya kasance ka kiyaye wannan matar mutuncinta ta kowane irin fuska. Kar ka je kar ka yadda maza su ringa shigan mata gida. Wasu za ga akwai kuskure da ake, abokansa gidansa ya zama yadda ka san tasha, abokinsa kawai koyaushe ne abokin nan zai iya shigowa gidan nan, zai zo kwance ya shigo a yanayin da zai ganta ba wani magana. Kuma abokan tunda ba addini ne a gaba ba da sauransu, in shigo ba wai magana ce zai zo ya nemi izinin shigowa kowa da sauransu. Shigowar yake haɗa ta tare da sallama, wanda ma in yayi sallama kenan yana zuwa ya danno gida, salamu alaikum, kafin mata ba da amsar da waye da sauransu, ƙil ta ya faɗo tsakar gida. Wannan kuskure ne, maguzanci ne, wannan maguzanci ne. Na farko shi karan kansa ba wanda ya bashi dama a shari'ance ya shiga maka gida, baka na baka ba wannan ba. Kuma kai baka da dama da zaka masa iso ko ka ce masa koyaushe ga gidanka nan a buɗe yake 24 hours, duk lokacin da ya ga dama awa 24 ya zo maka gida. Ba haƙƙinka ba ne ba wannan. Matarka tana da mutunci, tana da karama. Allah subhanahu ta'ala ya bata wannan, lalle ne ka kiyaye mata wannan mutuncin nata, lalle ne ka tsare mata wannan mutuncin nata. Da haka wannan magwazanci ne abinda ake zaka gani abokai da abokai tsakanin su gidajensu babu hijabi. Ba hana ku yi zumunci ba, amma ya kasance kana nan kai masa iso da sauransu. In ka zo gurinsa, ka zo za ku yi hira, za ku tattauna wani abu da sauransu, ta zo cikin hijabi, cikin mutunci, ta zo ta gaishe ka ta tashi. Ya kasance ba wata maganganu da za su shiga a tsakaninku, domin wannan matar matarka ce, ba matarsa ba ce ba. Abokin nan kai abokin kai ne yake abokinka, amma ita ba abokiyarsa ba ce ba.
Da haka dan menene zaka je ka shigar masa, zaka je ka shigar mata da wani wanda ya kasance ba shari'a ce ta bashi damar ya shigar mata ba? Ko wanda shari'a ya bata damar ta shiga ne muharramanta, bai kamata su faɗo mata gida hakurin ba sai sun nemi izini. Domin yawancin mata, ku matan ku da gaggawa kun sani, lokacin da mace take gidanta tana jin tana da cikin wani yanci ne da sauransu. Kayayyakin da suke sawa a cikin gida ba su kaya ba ne ba wanda suke masu suturta jiki da sauransu. Wata ƙarshe da rigar bacci ne za ta ringa yawo. Ƙarshe rigar baccin haka ita kaɗai za ta sa a jikinta. Wani ta tashi daga bacci ta cire duk wannan ragowar kayayyakin da suke kayan ciki da waye da sauransu, haka za ta ringa yawo a gida. Tana ganin gidan ita kaɗai ce, tana ganin cewar ta rufe gida tana cikin aminci, ko kuma tana ganin duk wanda zai faɗo gidan nan sai ya nemi izini. Haka wani ɗan tana ganin cewa tana da wani ɗan yanci, tana da ɗan damar da za ta ɗan yawo haka nan a gida ta sake ba tare da ta ji wani wannan ba da sauransu. Ko ta ganta da ɗaurin ƙirji yawo kawai tana yawo a tsakar gida daga ita sai zani a jikinta. Ko dai wasu irin kayayyaki in ma riga ce za a sa da zani da makamantansu, za ka dai gansu dai wasu irin kaya ne ga suna wanda bai kamata a ce wani namijin ya ganta ba a haka in ba mijinta ba misali. Wanda ko da kana da 'ya'ya samari a gidan irin wannan bai kamata su ringa kallon mataka irin wannan yanayin ba. To irin yanayin matan mu kenan fa, haka suke zama. Sannan kuma kawai ƙato ya faɗo mata gida, me hujja? Ai mijinki ne ban dama, ko shi ya tura koya da sauransu. Wa ya gaya maka idan ka zo ba za ka nemi izini ba? Ko muharramanki idan suka zo sai sun nemi izini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na ladabi. Idan aka tashi sai suka zo su sallama, bayan sun sallama a ɗan jinkirta tukunna, sai an nemi izini in shigo, an ce eh. Lokacin da kika ji an sallama nan da waye da sauransu, zaki iya shiga ki je ki ɗauko hijabi ki sitirta kanki da sauransu. Ki wannan amfanin ɗan tsagaitawa kenan, ka ɗan tsahirta tukunna, ka ɗan tsagaita tukunna, ba wai kana yin sallama ka haɗa da sallama da shiga ka gida ba. Kuskure ne wannan. Addinin musulunci addini ne da ya kare mana martaba da mutunci gabaki ɗaya. Duk fitintunin da suke faruwa na irin waɗannan abubuwan zaka gani sakamakon barin irin waɗannan shiryarwar da addinin musulunci ne. Amma matuƙar za a zo abu irin shiryarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da ita, to wallahi ba ƙaramin hutu za mu samu ba a rayuwar aure. Don haka yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci, wajibi ne akan miji ya kare wa matarsa mutuncinta. Kare mutunci shine kada ya shigar mata da wani abu, sawa'un na kallo ne ko na abokai ko menene shi, wanda ya kasance zai iya kautar mata da mutuncinta, zai iya zubar mata da kima, ya sa ta ta shiga wani yanayi wanda za ta rasa wannan kima din da sauransu. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci yana da alaka da wannan, shine me ya kasance ya gamsar da ita ta yadda ba za ta zo ta kasance tana buƙatar ko sha'awar ɗa namiji ba. Wannan gamsarwar da ake nufi ta ɓangaren abin da shafi lamarin kwanciya da biyan buƙata da jin daɗi na rayuwar aure. Domin wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ƙashin yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙashin bayan aure. Lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya sa mutum ya balaga, Allah subhanahu ta'ala yana cusa wa mutum sha'awa a jikinsa. Wannan sha'awar tana damun mutum. Namiji zai ji kai lokacin da ba yadda zai yi, zai rasa inda zai sa kansa. Kuma Allah subhanahu ta'ala sai ya liƙa sha'awar namiji ba ta kwanciya sai da mace. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya liƙa kuma sha'awar mace lokacin take tashi take zaɓaɓɓaka a jikinta, babu inda za ta je ta samu sanyi, ta samu waraka daga wannan abin da yake damunta in ba tare da namiji ba. Domin kar a zauna rayuwar ta kasance rayuwar dabbobi. Tunda dai Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta wannan, ya sa sha'awa a jikin namiji a jikin mace, kuma ya saka sha'awar namiji ba ta iya biyan buƙatuwa sai a gurin mace, ta mace ba ta iya samun biyan buƙata sai tattare da namiji. To me kuma aje ai wannan rayuwar a haka nan, rayuwar magwazanci, rayuwar dabbobi? Sai Allah subhanahu ta'ala sai ya ce me, ku je ku yi aure, sai ya shar'anta mana aure, ya halatta mana aure. Wanda shine tun darussan farko da aka ɗauko su har zuwa yanzu duk bayanin su ne ake yi, yadda za a yi auren da makamantansu. To amfanin auren nan shine mai lokacin da wannan sha'awar ta taso ku biya wa juna buƙata. In ya kasance rayuwar aure za a yi ta ba tare da biya wa juna buƙata ba, to wannan rayuwar auren tana cike da tasgaro. To a nan gurin abin da ake nufi, haƙƙin miji ne ya jiyar da matarsa daɗi, ya biya mata buƙata, ya kasance ba ta tunanin wani ɗa namiji game da abin da ya shafi lamarin kwanciya ko kuma lamarin harkar sha'awa. Wajibinsa ne.
Wannan abun yana da asali a addinin musulunci. Yana da asali a addinin musulunci. Hadisi ya tabbata daga Imam Bukhari da Muslim sun rawaito Abdullahi bin Amr bin al-As ya kasance yana da mata, sai ya kasance mutum ne mai yawan ibada. Matan nan baya kula ta kwata-kwata da sauransu. Ya aka yi, sai aka zo aka samu manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, aka yi gaya masa cewa ai gashi Abdullahi fa ba ruwansa da maganar mace, kullum mutumin nan da rana azumi, in ya sha ruwa kuma dare na yi ya fara sallah kenan, ya fara sallah kenan har sallar subahi, ba maganar wani maganar abin da ya shafi harkar kusantar iyali ko makamantar irin wannan abubuwa. To lokacin nan ana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya kira shi, sai ya kira shi. Yana kiransa shine sai yake ce masa an gaya mana cewar kana yin sallah, kana yin azumi da rana kuma kana yawan yin sallah da daddare. Yace haka ne. Sai yake ce masa a yake cewa to la tafa'al, kada ka yi haka. Ka duba fa gani, ibada ce yake sallah, ka duba girmanta, musamman sallar dare, ta sa maka alaƙa ce kai tsaye kake gina ta a lokacin na tsakaninka da Ubangiji, banda haske da za yi ringa tabbata a rayuwarka kuma a kai karan kanka a jikinka. Domin mai malamai suna cewa wanda suke yin sallar dare yawancin su za gani haske ne za ka ringa gani ma a fuskar su, ka ga fuskar su koyaushe ka su irin shashar ɗin nan, wani irin haske ne Allah yake sa musu tun a duniya. Za ka ringa ganin su a fuskar su da yanayin su gabaki ɗin su, ka ringa ganin su kawai akwai haske a rayuwarsu. Haka shi azumi ka duba gani girmansa da sauransu da irin falalarsa da waye. Amma maza sallam yake cewa a'a, domin me yakan yi haka ne baya kula iyalinsa. Matan nan kuma tana da haƙƙi na ya biya mata buƙata na sha'awa da sauransu, na ta ji daɗi. Mijinta ne, amfanin auren kenan a lokacin. Maza sallam sai ke ce masa la taf'al, kar ka yi haka, sum wa aftir, kai azumi yau gobe ka buɗe baki, ko dai makamanta. Kada ya kasance koyaushe kullum azumi ne. Kasance akwai lokacin da za ka yi azumi, wani lokacin kuma kana buɗe baki. Lokacin kake bakinka a buɗe na baka azumi, zaka iya iyalinka za ta iya buƙatar ka da rana da yaushe ne da sauransu, safa rana da yamma ne da waye da sauransu. Ba wani lokaci da aka ce maka ba za ka kusanci iyalinka ba, matuƙar tana cikin tsarki, ba haila take ba, ba jini take na haihuwa ba da makamantansu, za ka iya neman ta. Kuma matuƙar kuma ba cikin Ramadan ba ne ba, ko tana cikin harkar hajji ko kuma umara, su ne lokutan da aka haramta mutum ya kusanci iyalinsa. Sannan me kuma ke ce masa? Wa qum wani qum wa nam, kai sallar dare sannan kuma kai bacci. Baccin nan kamar wani ishara ce, kinaya ce ake masa, wani dan sakaye ne akai. Zaka yi lokacin da zaka yi bacci, zaka kwanta da iyalinka, ka biya musu buƙata, ka biya kanka buƙata kai ma. Sai ka gaya masa ka fa inna li jasadika alayka haqq, jikinka yana da haƙƙi a kanka. Sannan mai wali ainika alayka haqq, sannan kuma me idanka shi ma yana da haƙƙi a kanka. Wa inna li zawjika alayka haqqa, matarka iyalinka ita ma tana da haƙƙi a kanka. Fati kulli zai haqqin haqqahu, dan haka ka ba kowa ma'abocin haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa. Ka duba ka ga irin wannan koyarwar: jikinka, idanunka, iyalinka. To lokaci ya karato, insha Allah za mu takaita a wannan, sai kuma insha Allah fitowa ta gaba za mu dora mu karasa bayani akan shi wannan hadisi da kuma ci gaba da ragowar haƙoƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki